Sunansa wanda yake maɗaukaki, al-muhtassi, wanda yake ɓanta bil izzil ahama, da buwaya wacce take mai kariya, wato ba abin da zai iya zuwa kusa da ita ko shingenta, balle ma ya mata rashin kunya ko a ce zai iya wato ja da ita, babu. Shine al-izzil ahama. Shi sa wanda duk yayi wani abu yana zai wa Allah wani shishigi, to baya raga masa, kawai sai kau da shi. Babu wanda baya karɓar ƙalubale sai Allah. Kowa ai ya ƙalubalantarsa a zauna lafiya, amma banda Allah. Duk abin da mutum zai wa Allah sai ya kau da kai, amma in ya ƙalubalance shi a gurin zai karya kowaye shi. Amin. Ba mai taɓa shi. Wannan buwaya tasa ba abin da yake zuwa shingenta ya zauna lafiya in dai ba da ƙasƙantar da kai ba. Duk wanda ya ja to ya maganinsa, ya maganinsa. Allazi laysa dunahu muntaha, wato babu wata wato a gurin tikewa koma bayansa. Ubangiji a ce an kure shi kuma akwai wani abu a gaba, babu. Wala aura'ahu marma, baya ga Ubangiji kuma babu wata manufa. Ka ce wai kana nufin wani abu kake so ka riska daga Allah, ai babu. Duk wani wanda ya bar Allah kuma ya kama kafar wala, shine iya mukura. Duk abin da kake so daga iya Allah sai dai kaza, amma da mutum ya rabu da shi kuma wani abu zai shiga. Amin.
الظاهر لا تخيل
La takhayyulan wala wahaman.
تخيلا ولا وهما.
Shine ya ce az-zahir, wato wanda yake a fili, la takhayyulan, amma ba gizo ba, ba gizo ba, eh, wala wahaman, ba kuma rudu ba. Eh, kasan gizo yanzu nan mutum in ya zo wani abu ya faru haka, in yana cikin jin tsoro ko rashin gane abu, yanzu sai ta ganin abubuwan da ba haka suke ba. Misali yanzu a kawo zanganiyar gero a ajiye da daddare, in mutum ya zo ya kalle ta ya tsorata, sai ji tana tsi tsi tana motsi kamar maciji. To kaga wani shine gizo. Shi Ubangiji zahiri yake, amma babu wannan. Kaga abu ba haka yake ba. Yanzu yanzu nan mutum ya dinga ganin abu mai kai biyu, mai kai ɗaya, wanda tahayyul kenan, kamar sinima. Ai kaga da larabci hayyala ake cewa da ita, hayyala. Za a gabe yana ta motsi yana wane ne, amma ba shi da wani tushe. To shine tahayyul. Sai mutum ya zo ya ga abu ya ce ai kansa biyu ne, kai uku ne da shi, kaza kaza. Mutum ya taho zai wuce da daddare ya hango tumfafiya, ga su nan bircak, ya ce daga nesa na ga 'yan mata suna ta gada, amma da na zo duk ban gansu ba, kurin sai na ga tumfafiya. Tahayyul ne wannan. To Allah zahiri ne ma ba wannan. Wala wahaman, ko ba wani rudu a ce wannan. Za abin da ake da Fir'auna, yan dabo ɗinsa da Annabi Musa alaihi salamu, ai Allah ce yukhayyalu ilaihim min sihrihim annaha hayyatun tas'a. Takhayyul ne, gizo kawai. Aka ajiye igiya sai ta tashi ta zama wani sharɓeɓiyar mucijiya, murtakeken kumurci yana juyawa da kyar. Takhayyul ne wannan, ba zahiri ne na fili da ake so ba. To Allah a zahiri yake, babu wannan. Amma ta ina Allah yake zahiri? Shine ta halittarsa wadda yi. Ka auna dare ka gani tun da ake, ba wanda zai ce maka an taɓa samun saɓani, wani lokaci ya zo an yi latti ba a yi dare ba, ko an samu latti rana ba ta yi ba. To wannan kaɗai ya isa ce a gaya maka akwai mai tafi da wannan. Sannan duk wani mutum ya auna kansa ya gani cewa ya san da jariri ne shi, yau da gobe ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai ya zama saurayi, wace sai zama budurwa, ana tafi, ana tafi, ana tafi, sai tankwasa shi, shikenan sai kuma girma ya kama. To wanda duk yake wannan canje-canjen, ba inda ya taɓa jin an kai shi wata makera, an saka zaga-zigi, an hura wuta, an sa kan ƙorin, an sa shi a ƙorin makera, ana duka, ana yin tsawo da shi. Yanda masu dafa alawa suke in sun dafa su je su rataya ta ƙugiya suna ja, bai taɓa jin da aka ja shi bai dinga girma. To wannan zahiri ne, to wanda duk ya ga wannan to ya san akwai mai yi. To da ka ba wahami ba ne. To shi Allah shine zahiri, ta wannan ake iya gane shi.
Albaɗini.
Eh, taqaddus.
Taqaddusan. La uduma.
La uduman shine albaɗini wanda yake a ɓoye, amma ba dan ba shi ba, taqaddusan saboda tsananin tsarkinsa, ba yanda za a yi ido na kowane irin makhluki iya kewayewa da shi. Yace la uduman ba dan babu ba, shine ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, taqaddusan la uduman. Ban sani ba waɗansu nasu ko la umman suka sa, sai an gyara. La uduman ne, na gaba ne umman.
La uduma.
La uduman ba dan babu ba, ba dan ba shi ba.
Wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma.
Wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya yalwaci komai, babu ragin daka, babu togaciya, kome Allah ya yalwace shi da rahama da kuma ilimi. Ilimin Allah ya kewaye komai, rahamarsa kuma ta kewaye komai. Inda za yi wa Allah kirari, mala'iku da wannan suke masa. A fadar Allah ba shine mala'iku suke yi. Su ne allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu. Kirarin shine rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilma, rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilma. Ana ta masa wannan kirarin, ana ta koda shi, ana koda shi. To sai faghfir lillazina amanu wa amanu lillazina tabu wa tabu sabilak wa qihim azabar jahim. To ana ta roƙonsa kuma ana ta roƙonsa. To ya yalwaci komai da ilimi da rahama, ilimi da rahama. Rahamarsa wato kalli tafiyar Annabi Sulaimanu alaihi salam da rundunar nan tasa, a ce ta iza a tau ala wadin namli, sai ka za su wuce ta kwarin tururuwa. Karama ce, ɗan adam in ya zo guda nawa zai taki, balle rundunar da take kushir da Sulaimana junudu min aljinni wal insi wad dairi fahum yuzauna. Ga mutum, ga aljan, ga tsuntsaye, ga dabbobi, an tunkaro. Shine akabaru jaishin ala wajhil ardi qade ba dan zai tafi kowace runduna girma da ƙarfi a doron ƙasa. Suna gani sai ta tururuwa ta ce ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum, ku shiga gida, la hadimannakum Sulaimanu wa junudu wa hum la yash'uruna. Koma rami, kada Sulaimanu da rundunarsa alaihi salam su tattake ko ba tare da sun sani ba. Sai ya ji hankalin sai a tashi, sai suka kawai runduna ta tsaya cik, ko sai ta canja hanya. Yana ji ko sai a dakatar da tafiya, a canja wannan inda fuskar da aka fuskanta shi kenan. Me a wannan shine rahmatan da rahmatullahi li ibadihi du'afa, rahamarsa ga bayan saraunana bata isa komai ba, amma ya hana wannan rundunar ta bi ta kai. Annabi Sulaiman ya ce a fasa, aka canja hanya kawai sai hankali hatsarin ya wuce. Sai ta kulla shi rahmatan wa ilma, kaga ya ji kansu. Kuma rahamar da kuma ita tana kuma kan Annabi Sulaiman alaihi salam. Dama abu bi kawai za a gani ana ya ji kan raunana, kuma inda ada'ullahi li ibadihi almuttaqina, inda kyautarsa take ga bayinsa masu sani, wanda suke da ilimi, masu tsoronsa, irin kyautar da yake musu. Kaga kyautar da yawa Annabi Sulaiman alaihi salam ya ji zancen tururu a wannan ada'ullahi ne. Sannan kuma da ya ji zancen nata kuma ya magana da ita da kuma irin harshensa kuma ta ji. Waga shine ada'ullahi li ibadihi almuttaqin, kuma rahmatuhu li ibadihi du'afa.
Wa asbaga ala awliyaihi ni'aman
umma asbaga ya cika ala awliyaihi ga bayinsa masoyansa ni'aman umma, ni'ima cikakkiya. Kaga ya musu ni'ima cikakkiya, inda ya musu sai ba su ni'imar da hankali ba zai ɗauka ba.
Wa ba'atha fihim rasulan min anfusihim anfasahum urban
wa ujma, wace ba'asa fihim rasulan, ya aiko musu annabi min anfusihim daga kawunansu, wato da harshensu da ji da tunani da komai irin nasu, amma anfasahum mafi darajarsu shine anfasu bi fatahi sin ko mafi tsada mafi daraja, urban wa ujman, Da Balarabe da ajami bai bayi duk Annabi alaihi ne fi kowa girma, fi shi daraja.
وأزكاهم
Mahatidan, kuma mafi tsarkinsu mahatidan shine mahaifa. Wa manman, kuma da abin ɗaukaka, wato guri ne ya fi shi ɗauka da kullum ƙaruwa gurin yake.
وأرجحهم
Aƙalan wa hilman, kuma mafi rinjayensu wajen hankali wa hilman da san hali. Ya annabi san akwai cikakken hankali wa hilman da kuma san hali. Shi yasa ba tun da yake a rayuwarsa alaihi ba taɓa cin masa ba, ba taɓa yi ba, wani bai taɓa yi masa bagatatan ba, a yi masa dum a riske shi a duk abin da yake gudana a Jaziratul Arab, wala dare wala rana a tafin hannunsa yake, yana kallon komai, ana gaya kuma da masu hankali i zauna, ba sa rufe masa komai, kuma za su ba shi labari mai gaba ba mara gaba ba, wanda za a samu gurin kamawa. Saboda haka akwai hankali da hange da lura, sannan ya da hilman kuma san hali wajen haƙuri da duk wanda zai yi abin da zai fusata mutum ya fusata yi wani abu, to annabi sai ya fi shi wannan san halin yin haƙuri a kai.
وأوفرهم علما
Wa fahama, shi mafi cikarsu ilman wajen sani wa fahaman da fahimta. Shi ma fa fahimta kuma daban. Ilimi akwai fahimta wadda za ta zama kartarciya ka gane abu, kamar yadda Ubangiji ya magana Annabi Dauda alaihi salam, Annabi Suleiman, aka zo aka yi shari'a, inna fashar fihi ganamul qaumi wa kunna li hukumihim shahidina, sai ce fa fahamna ha Suleiman. Shine wannan fahimta kenan, abin da ba kowa ne ke gane sai a ganar da mutum.
وأقواهم يقينا وعزما.
Shine mafi ƙarfin su wajen yaƙini, sakankancewa, wa azaman da kuma azama, wato wajen riƙe abu da wato da ɗaukan abu sosai da sosai, wanda ake cewa yana da azama.
وأشدهم بهم رأفة ورحمة.
Kuma mafi wato tsananin su bihim a kansu ra'afatan shine tausayi, wa ruhuman da jin gai. Ita ra'afa shine a yi abin da za a kare ka ka faɗa cikin abin da zai damu, abu na damuwa. Rahamatan kuma shine bayan ka faɗa a tsame ka, to zai kare ka alayhi salam, shine ra'afa. In kuma da za a samu mutum in ya gundun bala ya faɗa, to kuma sai fito da shi.
زكاهم
Zakkahu ruhan wa jisman, Allah ya tsarkake shi ruhan, wato a ruhinsa tsarka ne, wa jisman kuma tsarkake shi a jiki. Wa hashahu aiban wa wasaman, ya kuma tsarkake shi, ya togace shi daga aibi wa wahaman da kuma abin da yake aro, wato laifi ko wani abin ba mai kyau ba haka, babu wannan tare da Annabi alaihi salam.
وحاشاه
A wacan halittar jikinsa ba kaico, ba walle, ba inda za a ce ina ma nan ba haka yake ba. To shine da aibi da wasu mu haka a ɗabi'arsa alaihi salamu shi ma haka.
وآتاه حكمة وحكما.
Haka kuma ya ba shi hikima wa hukuman da hukunci.
وفتح به أعينا أميا.
Da shi ne Allah ya buɗe idanduna wanda suke umiyan makafi, ba sa iya ganin gaskiya.
وقلوبا غلفا.
Da kuma zukatan da suke rufaffu, ba sa, wato gaskiya ba ta ratsa su.
وآذانا صما.
Da kuma kunnuwan da suke kurame, ba sa jin gaskiya. To Allah sai ya buɗe da Annabi alaihi Allah ya wa'annan uku, ya buɗe idandunan da suka makance, makanta ta ma'ana, sannan zukatan da suke rufe ba sa karɓar gaskiya, da kuma kunnuwan da ba sa jin gaskiya. To da Annabi alaihi salatu wasallam Allah ya buɗe su gaba ɗaya. Lokacin da ya zo alaihi salamu, in ya ce Allah ɗaya, to sai wani shine abin mamaki. Aja alal alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Haza abin mamaki, kuma suka yi tumbe zance wannan, aka sa gaba, aka yi tabba ma, aka yi ta yi. In yi sai ce wannan na ga yana da hankali, zai shiryar da shi. Haka ya faɗa akan Khalid ibn al-Walid. Sai ku ga Khalid ya taho ya musulunta, an buɗe zuciyar, an buɗe idan. Ai ba abin da zaka zo da shi musaba mun bi ga mun bi. Allah ya buɗe su gaba ɗaya.
آمن به
Fa amana bihi, sai wanda Allah ya buɗe wa idan da zuciyar da kunnan, amana bihi, sai ba da gaskiya da shi. Wa azzarahu, kuma ya karfafe shi.
ونصره.
Kuma ya taimake shi, ya taimake shi. Wato amana bihi wa azzarahu wa nasarahu man ja'ala Allahu lahu fi maganami sa'adati qisman.
اسمه.
Wanda Allah ya sanya masa a cikin rabon arziki shine magana mai sa'ada. A cikin rabon arziki sai Allah ya bashi qisman, wani kaso. To sai ba da gaskiya da shi, ya karfafe shi, wa nasarahu, kuma ya taimake shi.
وكذب به وصدف عن آياته من كتب الله عليه حتما.
Shaka a hatiman. Kazzaba bihi, ya karyata shi, wasa dafa an ayatihi, ya bajire wa ayoyinsa, man kataballahu alaihi shaqa, wanda Allah ya rubuta masa tsiya, hatiman, wato ta tis, wato ita ce ta har abada. Wannan bai bi ba, kullun kallonsa yake sha'iru, mawaƙi ne, kahinu, ɗan duba ne, ɗan wato kahini ne mai duba, haka ake ta kallonsa. Yatimu abi kabashata. To wanda Allah ya rufe haka yake, wanda amma wanda Allah a cikin rabon arziki da yake yi ya gutsura masa, to shine ba da gaskiya da shi. To wannan a nan gurin shi nake jin tsoron abin da muke ciki yanzu. Duk abin da ya zo da shi ɗin yanzu mafi yawan mutum yau baya san sa, sai ya bijire ya kauce, baya maganin kimar abin da ya zo da shi. To kaga akwai tsoro kenan wajen magana mai sa'adati, rabon arziki da Allah yake, in ya baka sai ka bi shi, ka miƙa wuya, ba abin da ba za ka yi ba. Amma in aka rubuta mutum shaƙa'a ta dindindin, Allah ya kyautu ko zai gaba daman da sai raina shi kawai, ya ɗauka ba komai ba ne.
ومن
Kana fi hazihi a ama wa fil akhirati a'ama wa adallu sabila. Lakin
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam, tsira da mutum sabata kare salatan tanmu wa tunuma, salati ne wanda yake karuwa da kansa, wa tunuma kuma ake kara shi, wato karuwa yake da kansa, wa tunuma kuma ake kara shi, Allah yana ta kara shi.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Wa ala alihi, tare da alayensa, wa sabi da sahabbansa, wa sallama taslima, amince aminci.
أما بعد.
Amma bayan haka.
أشرق الله قلبي وقلبك بأنوار اليقين.
Ya ce amma ba'adu, bayan basmala da hamdala da salatin annabi, suna ci ashraqallahu qalbi wa qalbaka, Allah haskaka zuciyata da zuciyarka, amma da mai bi anwaril yaqini, da hasken yaqini. Duk mutan farko shi ya gyara su yaqini da tsoro da gudun duniya. Har Allah ya nade ƙasa, mutanen baya ba za su gyara ba sai da wannan abu biyun, sai da yaqini, sai kuma da zuhudu. Amma in babu wannan, duk abin da za a yi mutane ba su gyara ba. To shi yasa ce ashraqallahu qalbi wa qalbaka bi anwaril yaqini, Allah haskaka zuciyata da taka da haske ne yaqini.
Wala dafa bi
Walaka, ya kuma tausasa mun, walaka, da kuma tausasa maka.
Bima ladafa bi awliyaihi.
Muttaqina, da abin da ya tausasa wa masoyansa, almuttaqina, masu tsoronsa.
Allazina sharrafahum Allah bi nuzulin qudsihi.
Bi nuzul qudsihi, eh, subhanallah. Sunan da Allah ya girmama su bi nuzul qudsihi, da wato da liyafa, wato ta halararsa.
Wa awhashahum min al-khaliqati
Bi unsihi, wato ɗeba kewarsa, yanda bayansa masoya suka zama sun samu ɗeba kewa da Ubangiji, shine bi unsihi. To wannan sai sa kuma suna jin kewa duk wanda ba Allah ba, sai ya jin kewa duk wanda ba Allah ba shine. To wanda ku ya san Allah ba, dama da abin da ya zo wani abu yake kallo. Shi wanda ya san Allah sai ga to ina zaka kama wani, me zaka ji da wani, yaushe zaka kama kafa da shi, yaushe zaka tsaya ka damu da shi, ga Ubangiji subhanahu wata'ala.
In ba kowa daga kai sai shi, shike ka ji kwanciyar hankali. To wannan kafin na wuce, ce a sharaƙallahu kalbi wa kalbaka. Me yasa bai ce a sharaƙallahu kalbaka wa kalbi ba? Bai ce wala ɗafalaka wali ba, sai ce a sharaƙallahu kalbi wa kalbaka wala ɗafali walaka. To isari ka fifita wani a kanka akan harkar abun duniya ake, amma akan samun shiga gurin Allah kanka kake fara gabatarwa. Haka shari'a ta shirya. Shi yasa da Annabi alaihi salamu ya ga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya ce ga ruwa na sha, ga Abubakar a hagu, ga ka a dama, a ka'idar shari'a kai zan fara ba, yaya za a yi? Sai ce ba zan taɓa fifita shi a kaina ba, ni za ka ba ni sa. To a tsarin shari'a haka yake, isari akan abun duniya bazalu, amma akan kusaci da Allah to kanka za ka fara. Duk abin da aka ji ya shafi Allah, tashi za ka yi iya ranka ka riga kowa, ba kai baya baya ba. To shi yasa ya faɗi wannan, duk kowane sai saka kansa sun ya sa wani.
وخصهم من معرفته ومشاهدة عجائب ملكوته
Subhanallah. Kuma ya keɓance su min ma'arifatihi, daga iliminsa ya keɓance su, wa shahadata ajaibi malakutihi, da kuma shaida da kuma gane wato abubuwan mamaki na malakutullah, masarautar Ubangiji, wa asari kudratihi, da kuma alamomin kudurarsa, ya buɗe musu wanda sauran mutane idan su baya gani, ba za su iya gane ma ya yake yin abun ba, amma su tangarangan suke.
بما ملأ قلوبهم خورة.
Wadda abin da ya cika zukatansa habratan da farin ciki.
وولى قلوبهم
Fi azamatihi haira, abin da ko ruɗe hankalinsu wajen girmansa, hairatan ruɗewa. Wato in ya buɗewa bawansa irin abin da yake da shi sai ya ruɗe, dan ba zai taɓa tsammanin haka Allah yake ba, bai san yadda yake kyautarsa ba, yadda yake kaza, yadda yake kaza, yadda iko yake tafiya. Yana buɗewa bayan sa malakutu sai su gane, su gane yadda ake kaza, su gane yadda ake kaza, su gane yadda ake kaza. Yanzu ka ce salatan tanmu, shi ya san tanmu din ai yanda yake bayansa wanda yake so. Yanzu in ka zo kai layya ka gani ba, ba abin da ba za ka sani ba, saman ce, kasan ce, waye masu rayuwa a barzahu ne, duk ba abin da ba za ka san abin da ke gudana ba. Hankali tuni sai a ruɗe, in a buɗe aka ga wani sai mutum ya rikice. Waje alo hammahum bihi wahida, sai zama muhimma, wato himmar su da shi wahidan ɗaya tak, shi kadai suka sa a gaba.
ولم يروا في الدارين
Gairahu, a cikin gidajen guda biyu ba su ga kowa ba sai shi, shi kaɗai suke mushahadan, shine abin gani.
فهم بمشاهدة جماله وجلاله
Sa ya tana'amuna, suke jin daɗi, saboda shi Ubangiji sufofinsa kaf in ka tattara su duka a iya biyu suke kawai, sifatul jalali ne wa sifatul jamali. Ya ce zul jalali wal ikrami, shine mukura. Duk siffar da zaka faɗa ta rahama, ta jin kai, ta kaza, ta kyauta, ga gaba ɗaya suna ƙarƙashin sifatul jamali, wajen jabaruti, wajen kowa, wajen wane ne, su kuma sifatul jalali. To duk ran da ya kalli bawa ko ya kalli muhalli bi sifatul jamali, to nan gurin za ga ana ta turuwa daga ƙasa ƙasa ana zuwa. In mutum ya taho ga ana nuna shi da hannu, ai shi ne wancan, ko to yake ga to sifatul jamali ta shiga. A gaishe shi sai haka kurum, ba sai daga hannu kurum ba, sai ya ansa ba, kuma haka za a ci gaba da wansa. To jamala kenan. Amma in jalala ya saka a guri sai ya zama kufai. Zan an gama sai a zubar da hawaye, sai ka ga ƙasaitaccen mai mulki ana masa komai sai ya zama kaskantacce. To jalala kenan.
To su ganin wannan jamalar da jalala jin daɗi suke. Ana masa kaffa kaffa, ana ta roƙon jamalar, ana neman tsari da jalalarsa subhanahu wataala.
وبين آثار قدرته عجائب عظمته
Taraddadu bai tsakanin asari kudrati, alamomin ƙudurar Allah, wa ajaibi azamatihi, da abubuwan mamakin girmansa, ya taraddadu ne suke kaiwa da komowa. Kamar da yana ta kaiwa da kuma yana sabatta juya ta yana waɗari, to a tsakanin nan kawai suke, ba sa kallon kowa sai wannan.
وبالانقطاع إليه وتوكل عليه يتعززون.
Wabil inqida ilai, da kuma ya naka gare shi, wato zuwa gare shi, wato kula alai, da dogaro da shi, ya ta'azzazuna, wato suke buwaya. To ya rabu da kowa sai Allah kurin, ya dogara da bai dogara da kowa sai Allah, dole ya ɗaukaka. Innal izzata lillahi wa lirasulihi wa lil mu'minina. Sai ce lahijina.
Lahijina.
Lahijina, masu dafewa, masu jin daɗi, bisa diki ƙaulihi, da gaskiyar faɗarsa. Walillahu, shi kenan, shi kawai suka sani. Sun mazarhun fi kaudina, rabu da su je su ta kutsawa cikin wasansu, su Allah kawai suka sani. To wani lahiji ne kenan, sun dafe wannan magana. Walillahu shi suka riƙe, sun mazarhun fi kaudin ilahu, tabi da zai shiga shiriri ta su kawai.
وإنك كررت علي السؤال في مجموع يتضمن التعريف بقدر المصطفى عليه الصلاة والسلام.
Sai ce fa'in naka, kai ɗan uwa, karrarta alayya su'ala, ka yi maimaita mun tambaya, ka yi ta tambaya ta, kai ta tambaya ta, fi majmu'in, cikin tattaro abin da za a harhaɗa, ya tadammanu ta'arifa, wanda yake ƙunshi sanarwa, bi qadril Mustafa alaihi salatu wassalam, na kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsira da aminci.
وما يجب له من توقير
wa ikram, da abin da ya wajaba gare shi, wato za a masa, min tauqirin, na jin nauyi, wa ikramin, da girmama shi.
وما حكم من لم يوفي واجب عظيم
zalikal qadr, da me kuma hukuncin wanda bai cika wajibi azimi zalikal qadri, wajibin girman wannan kadarin ba, bai cika annabi sai wannan girma, to me hukuncin sa?
To أو قصر في حق منصبه
Sabihil jalili.
Subhanallah.
Wala mata zuhurin, subhanallah. Ko ya takaita fi haƙƙi mansibihil jalili, a cikin haƙƙin makamansa mai ɗaukaka, maɗaukaki, ya tauye masa kula mata zuhurin, ɗan guntun farce da ake wankewa, ɗan guntun daidai wannan ya rage wa annabi, sau bai za a masa.
وأن أجمع لك ما
Salafina wa immatina fi zalika min maqali, da kuma haɗa maka mali aslafina, abin da yake na marigayen, wato magabatanmu, wa immatina, kuma shugabanninmu, fi zalika, a cikin wannan, min maqalin, abin da suka farfada suka rubuta.
وأبينه بتنزيل
suwarin wa amsalin, da kuma bayyana maka shi ta hanyar suranta maka shi da kuma kawo ka misalai.
وأعلم أكرمك الله أنك حملتني من
zalika amran imran, ya ce ka sani, akramaka Allah, Allah girmama ka, annaka hammaltani min zalika, ka dora min da wannan da kace na gaya maka at-ta'rifi bi qadri al-mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ma yajibu lahu min tawqirin wa ikramin wa ma hukum man lam yuwaffi wajiba azimi zalika al-qadri aw qassara fi haqqi mansibihi al-jalili qulamata zufurin. Ka sani wannan da kace ne hambaltani min zalika amran imran, ka dora min aiki amran, wani al'amari, imran, mai tsanani.
وحرقتني
Wa arhaqatani fi ma nadabtani ilaihi usran, kuma ka dora min, ka wahalar da ni, fi ma nadabtani ilaihi, cikin abin da ka jawo ni, wato ka turo ni cikin sa, ka dora min usran, wata abu mai tsauri.
وأرقيتني مما حملتني
Mimma kallabtani murtaqan sa'aba, arqaitani, kuma ka hauda ni, Bima kallabtani, da abin da ka ɗora min, ka hau da ni murtaƙan saban, wato abin hawa mai wahala. Wala qalbi ru'uban, wanda abin ya cika zuciyata da tsoro.
ولا قلبي رؤبا. فإن الكلام في ذلك يستدعي قرير أصول وتحرير أصول.
Taqdira usulin, wato yin magana a cikin wani yasta da ita taqdira usulin, yana neman wato ƙaddara wato usulin, abubuwan da suka shafi usuli na shari'a yana buƙatar su.
إيه.
Wata harira fusulin, da kuma rere fasalai.
تحرير أصول. والكشف عن غوامض حوائق علم الحقائق.
Gawamida wadda ƙa'iƙa min ilmin haƙa'iƙi, da kuma yayewa an gawamida na matsaloli masu rintsi, wadda ƙa'iƙa ko masu zurfi, min ilmin haƙa'iƙi, na ilimin haƙiƙa.
مما يجب للنبي ويضاف إليه
Lin nabi wa yudafu ilai, abin da ya wajaba ga annabi alaihi salam kuma ake danganta masa,
أو يمتنع أو يجوز عليه.
ko kuma abin da ya wato ya haramta, ya zama bai wato bai halatta gare shi ba, ko kuma abin da ya halatta gare shi.
ومعرفة النبي والرسول والرسالة والنبوة
Wal muhabbati wal hullati, da kuma sanin annabiya, kuma arifatin nabi, sanin menene annabi, sannan menene rasulu, sannan menene risala, menene nubuwa, menene muhabba, meye hulla.
والمحبة والنبوة. إيه.
Wannan fa ka ɗora mun.
وخصائص هذه الدرجة العلية.
Hazihi darajatul aliyya, da kuma keɓance keɓancen wannan darajar maɗaukakiya, kowace an faɗa maka hususiyarta.
إيه. وها هنا مهامه فيه تحار فيها القطع.
Mahamahu fihu, mahamahu fihu, wato hamada ce wacce take mai tsananin faɗi, wato wangangan take wasi'a, ta harufi halkaɗa, wadda tsadar gamba take ruɗewa a ciki.
إيه
Idan ta fita shan ruwa, ta bar kwanta kwana 10 sai ta dawo gurin, kuma cikin sahara.
إيه. إيه.
Ba abu ne mai kaifin fahimta da gane abu, amma shi ta magana akan annabi alaihi sai kaddara shi da cewa hamada ce wacce take uwa uwa.
إيه.
Wannan uwa uwa mai tsananin faɗi ce, duk basirar kaɗa sai ta faɗa ɓata a ciki. Yana nufin duk ƙoƙarin da bawa zai yi sai dai ya yi facar-facar, amma ba dai riski abin da ake so ba.
إيه.
In ya je kuma garin yin ko ƙaƙa yi tuntuɓe ko sai Allah share shi, ba zai taɓa raga masa ba.
إيه.
To shine haɗarin da yake ci.
تقصر فيها القطع.
Kuɗa taku yake taƙaita a ciki. Wa majahilu tadullu fil ahlam, guri ne wanda yake wato majahilu, guri ne wanda yake wato fayau, babu wata alama da zaka iya ganewa, ko ka ga wata bishiya a kusa da gurin wadda zaka gane nan gaba ne ko nan baya ko dama ko hagu.
ومجاهل تدل فيها الأعلام. إيه. إيه.
Ba wani dutse da zaka gani a gurin, ba inda zaka taka in an jima ka ga takun da ka wuce iska ta share gurin. To hankali yake ruɗewa a ciki.
وإن لم تهتدي بعلم علم.
Illam tahtadi bi alami ilmin, in baka shiryu da tutar ilimi ba, alami ilmin, baka shiryu da tutar ilimi ba, wato ma'anarsa kar ka shiga abin da ya shafi annaba sai baka yi karatu ka koshi ba,
إيه. تو. تو.
domin majahili ne, fili ne, sahara ce, tafiya take wahala a ciki.
إيه.
In ka tafi kai taku uku huɗu ba za ka iya sanin inda ka bari ba. Ya ce in ba ka da tuta ta shirya ta ilimi to za ka ɓata.
إيه. تو.
Shi alamu ɗin a da idan aka, ko a yanzu ma haka ne, in ka je tashoshin jiragen ruwa me kake gani?
تو.
A ko in su fitulu zangarama zangarama da ake kunna su da daddare. To dukkanin masu tuƙin jiragen ruwa ne suke kallo, da shi suke zuwa seaport. To da sai a kafa a yi ƙatuwar manara, aka yi ƙatuwar manara sai a samu kai-kai na itace masu ƙarfi su kai, in magariba ta kusa sai a jefa wuta, sai ta kama. In ta kama wannan kai kaɗin suka cinye sai su zama gwarwashi ringis.
Daga mul 20 a cikin tsakiyar duhu na dare a sahara sai ka gano gurin. To duk inda mutum yake ko ba hanyar da za ka gane, za ka dinga da kake sai ka zo. Shine alamu ilimi. To ba sai wanda ba shi da ilimi wanda zai masa jagora akan abin da ya shafi Annabi alaihi, to yanzu ya faɗi.
Wa nazarin
Sadidin, da kuma duba wanda yake sadidin makatarci.
Wa madahilin Bihal aqdamu.
Wuri ne. Kuma wato gurin santsi ne, ta zillu bi hal aqdamu, wanda diga-digi suke zamewa, ya fi maleduwa, ya fi karkashi santsi. Wata yana tsaka zai wur tabku da ƙasa ya fasa kai, kuma a rasa ƙwallon da za a sa masa, a rasa aidin da za a sa.
In lam ta'tamid ala tawfiqin
Min Allah wa ta'yid. To kaji ko banda ilimin kuma zaka mutum zai zame ya faɗi illam ta'atamid, in baka dogara ba ala tawfiqin min Allah, daga gamdakatar da Ubangiji, wata ayyidin da kuma goyon bayansa. Ko kai ilimi, to sai ka nemi tawfiki daga gurinsa, sai ka nemi ta'ayidi, to sannan kai magana. Ban sani ba mutane ko suna yi da ka, amma duk ran da aka ce zo kai magana ka Annabi alaihi, ka isa ka tafi ka je kai magana kai kaɗai? Ai ba ai wani ya ce zo kai mu magana akan kaza na Annabi alaihi, ai sai ka koma gida kai kuka, ka yi magiya cewa ai maka muwafaka, kar ka je garin bayani ka taɓa wani abu nasa kuma ka ruguje. Amma wanda bai san shi ba, gaba gadi zai je kawai an ce magana kan Annabi, sai ya tafi ya ta yi. In yi rashin sa'a sai ya zo mutuwa ya ga abin da zai masa mamaki. Ai ba a magana a kansa sai ka nemi tawfiqu min Allah wa ta'yidi kafin ka fita bayyana jama'a kai magana kan Annabi alaihi salam.
Lakinni ma rajawtuhu li wa laka.
Kaga ya sake maimaitawa, lakin ni, sai dai ni, lima rajautuhu li wa laka, domin abin da na ƙaunace shi gare ni, wa laka da kai, fi hadha su'ali wal jawabi, a cikin wannan tambayar da kai da kuma amsa.
Min nawalin wa sawabin.
Min nawalin, daga kyaututtuka na Ubangiji, wa sawabin, da kuma lada. Nawal bashana ce aure kalila tura jafin nawali fama turjan nawalu iza ma auraka shajaru. Bashari ibn Burd kenan. Aure kalila, kaɗan yi ganye ne man kaɗan, ya je yana roƙon wani ya bashi kuɗi, ya ce aure kalila, ɗan yi ganye mana, in kai ganye tura jafin nawali, sai a dinga ƙauna za a samu wani ɗan wani abu. Ba ma turjan nawali iza ma auraka shajaru. To sai ce abin da yake ƙaunatarwa kansa da kai a cikin wannan tambayar da amsa, min nawalin, daga kyauta, wasa wabin, da lada, bi ta'arifi qadrihil jasimi, da sanar da kadarin Annabi sun aljasimi mai girma, wa khuluqihil azimi, da ɗabi'unsa masu girma.
Wa bayani
Sa'isihi
lam tajtami
qablu fi makhluqin, da kuma bayanin hasa'is nasa allati lam tajtami qablu fi makhluqin, tunda ake bai taɓa haɗuwa a jikin wani makhluqi ba ban da shi.
Wa ma yudanu Allah
Ta'ala bihi min haqqihi allazi huwa arfa'ul huquqi, da kuma abin da ake kusantar Allah, abu Allah da shi, min haqqihi, na haƙƙin Annabi alaihi allazi huwa arfa'ul huquq, wanda shine mafi ɗaukakan duk haƙoƙi, duk haƙƙin da ka sani na makhluqi, to na Annabi alaihi shine sama.
Liyastaqina allazina utul kitaba
Yudadal lazina amanu imana.
ولما أخذ الله تعالى على الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس
Wala taktumunahu. To walima, da kuma akhadha Allahu ta'ala, wanda abu alƙawarin da Allah ya ɗauka, alal ladzina utul kitaba, na waɗanda, wato waɗannan da aka ba wa littafi, alƙawarin shine latubayyinunnahu lin-nasi, za ku bayyana wa mutane ilimin, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba.
ولما حدثنا به أبو الوليد
To abu lima ɗin uku ce ai. Rajautin sai tana ta'alluki da abu uku. Lima rajautuhu li wa laka min haza su'ali, abin da na ƙauna gare ni da kai, me yake ƙauna? Min nawalin wa sawabin bi ta'rifi qadahil jasimi. Kaga dalili ɗaya ke ne sa zai rubuta littafin. Na biyu shine lima akhadha Allahu ta'ala alal ladzina utul kitaba, alƙawarin da Allah ya ɗaukar masu ilimi sai sun bayyana ba za su ɓoye shi ba, shine dalili na biyu na rubuta wannan littafin. Wannan ayar utul kitaba ɗin nan ba akan ahli kitaba da tsaya, duk mai ilimi, duk abin da ka sani ba zai amfani wani mai amfanin ya zo baka bayyana masa ba, to za ka samu matsala. Ko me shi yasa a nan ne malamai suka ce wajibi ne ga duk shugaba na musulmi, duk tafiyar da ta kai a ƙasar sai ya samar da malami mai ba da fatawa, saboda a fitar da al'ummar musulmi daga rintsin jahilci, kada su rayu cikin jahilci. Su ko malamai su ne magada annabawa, su ne duk lokacin da jama'a suka rude su ba su rude ba, suna can a nitse, suna tare da Ubangiji, saboda bi mashahadati jamalihi wa jalalihi yatana'amuna, wa bayna asari qudratihi wa ajaib azmatihi yataraddaduna, wa bil inqida'i ilayhi wa tawakkul alayhi yata'azzazuna, lahijina bisadiqi qawlihi qulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abuna. To malamai da suke da wannan ba sa jin tsoron kowa, su ne tuta ta ilimi da za su haskaka wa kowa, duk wanda ya ruɗe sa shi ya nutsu, su ɗora shi akan hanya ce kai nan za ka bi shi kenan. Amma in malami ya nutse wajen son duniya, yana neman ɗaukaka, yana neman ya samu shiga gurin masu abin duniya, to ya ɓaci kuma, ko ya zama matsoraci ko ya zama kwaɗayi, to ba zai yi wakilta annabi alaihi salam ba, zai iya ba da wannan risala ta ilimi ba. Sannan in babu wannan taufiƙin, to shi ma sai ya zama kawai angalala. Duk tunanin da ƙasashe suka kawo mara kyau sai ya karɓa. Da wanda aka zo aka ɗan rufe shi, aka yi ba a kama buri sai an kama da buri, shi ma sai ya shiga ciki. Ya wayi gari abin wanda zai zo ya kuɓutar ɗin sai ya zama shi ma an ribace shi. To masu ilimi amana ce cikin al'umma, in suna da shi dole sai sun bayyana shi. Yace to wannan shine dalili na biyu. Sai dalili na uku, wali ma haddasa na bihi Abul Walidi. Dalili na uku na rubutun littafi shine abin da haddasa na bihi Abul Walidi, Abul Walidi ya zantar da mu, shine Hishamu dan Ahmada alfaqihu, masanin fiqihu, rahimahullahu, bi qira'ati alaihi, da karatu na a gare shi.
قال حدثنا الحسين بن محمد.
Yace Husaini dan Muhammad ya zantar da mu.
حدثنا أبو عمر النمري.
Namari, Abu Umaran Namari ya zantar da mu.
حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن.
Abu Muhammad dan Abdul Mumin ya zantar da mu.
حدثنا أبو بكر
Muhammad bin Bakar, Abubakar dan Muhammad dan Bakar ya zantar da mu.
حدثنا سليمان
Bin al-Ash'asi, Sulaiman dan Ash'asi ya zantar da mu.
حدثنا موسى بن إسماعيل.
Musa dan Isma'ila ya zantar da mu.
حدثنا حماد.
Hammad ya zantar da mu.
أخبرنا علي بن
Ali dan Hakam ya ba mu labari.
عن
Shi kuma karɓo daga Ada.
عن أبي هريرة.
Shi kuma karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace Manzala mai tsira da mucin Allah ya ce,
من سئل عن علم
wanda aka tambaye shi wani ilimi ya kuma ɓoye shi,
فكتمه ألجمه الله بلجام من نار يوم القيامة.
Za a yi masa linzami da linzami na wuta gobe alkiyama. Ya ce wannan shine dalili na uku da ya sa dole in rubuta wannan littafin tun da roƙa ta yi.
فبادرت إلى نكت سافرة عن وجه الغرض.
Kaga ce to fa badartu, sai ne gaggawa ila nukatin, zuwa wato mas'ala, jam'u nuktatin, wacce take rufaffiya, wadda ake wato in an so sai a ɗaurin gwarmai da ita, shine nukat. Ana wuyi hazar dahari ma hiya lafazatun Jarar fi lisani jurhumin wa samudin. Idza zukirat fi mawdu'il juhudi asbatat wa in usbitat ja'at makana juhudin. Wace kalma ce wannan? In ka tabbatar da ita to korewa take, in ka kore kuma tabbatarwa take. Kai masanin nahawu ne wannan, to ce nukuta. To irin wayannan a zo da wani abu rikitacce wanda yake a ɗaure a rufe ake son kwarware shi, ya ce to su na shiga ne gaggawa. Safiratin an waje hilgaradi, wannan za ta fito da fuskar manufa fili tangarangan.
Mu'addiyan.
Min zalika alhaqqal mubtarada, kuma ina bayarwa da wannan alhaqqal mubtarada, haƙƙin da aka fallanta nawa ko aka fallanta musulmi, to shi zan bayar.
Ikhtalastuha.
Iktalastuha alasti ijalin, sai na fusgota na ciro ta alasti ijalin cikin gaggawa, wato kamar mutum ya wato ya sa ya ciro wani abu haka da sauri, shine iktilas, kamar mai sani, kaga muktalis ake ta da shi, iktilas ya sa sai kuf sai ɗauki abu, to ce iktilas alasti ijalin a bisa gaggawa.
على Lima mar'u bi sadadihi min shughul badani wal bali.
Subhanallah. To kaji abin da ya gani kenan, abin da ya sa ya gaggawa. Limal mar'u, bai ce limali ba, domin mutum bi sadadihi min shigulil badani wal bali, wato mutum da yake abin da yake wato muƙabala da shi gashi gashi kullum shine shigulil badani wal bali, shagulgulan jiki da na zuciya. Yau jiki ya za a ci abinci, ya za a yi kaza, za a yi kaza, yau da lafiya gobe ba lafiya. Bali kuma zuciya ita ma cikin damuwa, bukatu iri-iri, wani abu ya rufe ta ta kasa samu, wani abin ya zo tana nema, wani abin ta yi asara. To ɗan adam yana da wannan. Abin da yake nufi, sauri nake na yi saboda wani abu daga cikin wanda zai iya samu na. Damar da ake da ita sai ta wuce, rashin lafiya za ta iya faruwa, tsufa zai iya faruwa, duk ba abin da ba zai faru ba. Sannan mutuwa za ta iya zuwa, wani abu da zai iya zuwa ya shagalar da mutum ya sauke shi daga manufar, ya zama da kawai banda ta kansa ba abin da yake ce, shi yasa ne gaggawa.
Bima qullidahu min maqali
Yajil mihnati allati ubtiliya biha, bima qullidahu min maqalidil mihnati, da abin da aka rataya mutum daga gubudan musifu, allati ubtuliya biha, wanda aka jarrabe shi da ita.
Kadat tashtagilu
Tashgalu an kulli fardin wa nafilin, wanda aka dora mutum musifa sai ta shagalar da shi an kulle fardin wa nafilin, duk wata farilla da nafila sai ya shagala, ba zai iya ba.
Wata ruddu bi ada husni
Husni taqawimi ila asfala sufulin, bayan da yana a hasani taqawimin da Allah ke da laqad khalaqnal insana fi ahsani taqawimin summa radadnahu asfala safilina. Ina nufin tun yana da ƙarfi, wato abin da za a yabe shi da shi gobe kiyama kenan. Wala yuzammu, ba kuma za a zarge shi ba mahalluhu. To wani rintsin larabci fa'i a nan masu lahamu suna kiran wannan aikin da yi, to ihumadu mahalluhu, za a yabi inda aka saka ka, kuwa sai ce madalla da gidan da aka samu ne, saboda ayyukan da mutum ya yi. Wani kuma in ya bar abin da yake kansa, shi kuma yuzamu la yuzamu mahalluhu, a yabe ka kuma ba za a zarge ka akan inda kake rayu ba. To ya yi abin da ake so, ya bar abin da ake so ya bari. Amma in ya ƙi yin abin da ake so, to yuzamu mahalluhu. In ya ƙi barin abin da ake so ya bari, to ne hadratan na'imi, babu wani abu a can gadan ɗin gobe ɗin babu, sai dai ɗayan biyu, ba komai siwa hadratan na'imi, farfajiyar ni'ima ita ce aljanna, au azabil jahimi, ko kuma azabar wuta, ba na uku.
Wala kana alaihi waisiyatihi.
Da sai ya zama abin da yake kansa bi huwaisiyatihi, da wato abin da yake bance shi. Wastin qazi muhujjatihi shine da kuma tserar da ruhinsa. Wa amalin salihin yastaziduhu, sai kuma aiki na gari da zai dinga ƙoƙarin ƙara shi. Da kuma ilimi mai amfani yufiduhu da zai amfanar da mutane, aw yastafiduhu ko kuma shi ya ƙaru. Wato yana nufin wanda Allah ya nufa da alheri fa ka zai zama. Zai zama abin da ya dame shi, abin da in kiyama ta tashi za a yabi inda asa shi, ba kuma za a zargi inda aka sa shi ba, domin ya san in kiyama ta tashi laisa siwa hadratan na'imi au azabil jahimi, ko wanda aka sa shi aljanna ko wanda aka sa shi a wuta. In ko mutum ya san haka ne, to babu abin da ya kamace shi sai istinqazi mahujjatihi, ya tserar da ransa. Wa amalin salihin, sai kuma ya zaɓi aiki na gari yastazidu da dinga ƙara shi. Wa ilmin nafi'i, sai ilimi mai amfani, bai ilimi wanda mara amfani ba. Ilimi mai amfani shine shi ake buƙata, ba farara korin ilimin da ba shi da amfani ba. Mai amfani yufiduhu da zai amfanar da mutane, au yastafiduhu ko kuma shi ya karu. Jabarallahu ta'ala sada qulubina, Allah madaukakin sarki ya inganta ya kuma tsarkake ya kuma ba da lafiya na sada qulubina, tsatsar da take cikin zukatanmu. Wa gafara azima zunubina, ya kuma gafarta mana manya-manyan zunubanmu. Sai ya shiru. Wannan wa gafara jami'a zunubina, ya gafarta wa mana manya-manyan zunubanmu. In wanda ya gafarta manya-manyan zunubai to an yi gafirar saga'ir aula. Shi sa bai faɗa ba, ya gafarta ƙanana shi ya fi. Ko kuma wanda ya ɗauki istin ƙazim hujjatihi, ya tserar da ransa, amalin salihin yastaziduhu, ilmin nafi'in yufiduhu aw yastafiduhu, wanda ya ɗauki wannan to da sallah da azumi da za su share masa saga'ir. Saboda manya-manyan da sai ya tuba to su yake roƙa Allah ya yafi. Istidadina lima adina, ya sanya dukkan tanadinmu ya zama lima adina saboda makomanmu ne. Ina fi mayun jina, da wa'ina dukkan burinmu kuma su tattara fi mayun jina cikin abin da zai tserar da mu, wa yuqarribuna ilaihi zulfa, ya kusanta mu ga Allah kusantawa. Wannan zamani namu wato akwai tsoro a ciki, ba wannan muke nema ba fa yau. Wanda zai zama ko malami ko mai mulki ko talaka ko mace ko namiji, ya zama na isti'idadin lima adi tawaffur da wa'ifi ma yunji yuqarribuna ila Allah zulfa. Mai neman wannan sai wani da wani, duniya kawai duk ta kiɗima, kowa ita ke ta haran haran toke ta hargido a kanta. Wai huziya na bi mannihi wa rahmatihi, mana falala bi mannihi da wato alherinsa wa rahmatihi da jin kansa.
Walamma nawaitu taqribahu,
Yayin da na yi nufin kusantar da wannan littafi,
wadarratu
tabuyi bahu, na kuma ba a hankali a hankali, shine tadarruj, tabuyi bahu wajen fitar da babi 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 a hankali a hankali na bi, wa mahattu ta'asilahu, na kuma shimfiɗa ƙa'idojinsa, shi ta'asil. A nan da ya ce mahattu ta'asilahu, yana ba da saƙo ne ga duk duniya, ba sirri yake yi ba. Shine tamhidu ta'asil. Shi ta'asil shine ka faɗi ƙa'idoji, zan yi babi kaza, unwaninsa kaza, sannan masail ɗin da zai dinga jero su, ba kawai ashwa'i ya dinga faɗa ba babu hujja. Duk abin da ya kawo wani abu na mas'ala to sai ya kawo adilla, ya ɗaure ta da ita, kuma adillar wadda take damiga mai ƙarfi, ba wadda take ruɗu ko siliri ba. To shine ma'anan mahattu ta'silahu. Duk wanda ji iya wannan ya san da gaske yi, duk abin da ya zuba a littafinsa akwai dalili, ya yi shi filla filla, ya fitar da Raba shi da fasali kaza, ko na fasali akwai mas'ala kaza, kowace mas'ala kuma zai saka mata hujjoji guda kaza. To duk da ya gama sai tarjamtuhu, sai na sa masa suna bishifa bi ta'rifi huquqil Mustafa.
ترجمته بالشفاء
Mududi ne, amma nan sai mai da shi makasuri, asalinsa shifa'u ne, sai cire hamzar, maimakon shifa ya zama mudud kamar sahara'u, hadara'u, amma sai cire hamzar saboda haka ya zama makasuri. Saboda me? Saboda sajayi. A shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, kaga fa fa da shi ta kare. Sannan kalmar shifa alƙur'ani da ma'ana uku ta zo. Ta zo da kalmar faranta rai, shine ce wa yashfi sudur qaumin mu'minina, in ya taimaki mu'mine zai faranta musu rai. To wannan shifa din akwai farantawa. Sai kuma magani na lafiya na cuta warkar, shine wa iza maritu fa huwa yashfini. Akwai magani da cututtukan jahilci da su'ul adabi. Sannan kuma lillazina amanu hudan wa shifa, nan ko bayani ake nufi, zai zo maka da bayani filla filla. Da wannan kalmar shifa din ta ƙunshi magani, ta ƙunshi farantawa, ta shi ƙunshi cikakken bayani akan Annabi alaihi salam, shine ya ambace shi da wannan. Saboda haka unwanin tabaqal ismul musamma. Amin.
وحصرت الكلام فيه في
Arba'ata aqsami, na takaita zance a littafin a cikin wato kashi huɗu kawai. Al-qismul awwalu fi ta'zimil alil a'la
على لقدر هذا النبي قولا وفعلا.
bi Qawlan wa fi'lan.
وتوجه
Wa jahal kalamu fi ila arba'ati abwabi. Wannan kismi na farko yana da babi huɗu.
الباب الأول.
To dama kismin na farko kaga fi ta'zimil qalil a'la da qadri hazan nabi, girmama wadda Allah maɗaukaki abin wato mafi girma mafi ɗaukaka, yanda ya girmama kadarin wannan annabi alai qaulan wa fi'lan. Saboda haka ya raba shi babi guda huɗu. Shine albabul awwal shine fi sana'ihi kaza, albabul sani fi takamilihi, albabul salif fi ma warada min sayil akhbari wa mashhura bi azimi qadrihi inda rabbihi wa manzilatihi. Albabu rabi fi ma azharahu Allah ta'ala ala yadayhi. Ina ga dare yayi ne kar mu ce ko sai a tashi kan wannan din insha Allah. Eh, akan hasartar kalama fi arba'ata qasami. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. No?
Allah ya saka mana da alheri. Allah mai da mutum gidan aljanna. Nace aka maka na ce mutumin yau shi har magagar duniya baya duba makoma kenan kawai.
Ai shi abinda ake buƙata Hankali, in akwai hankali da shi ake gane komai. Shi wannan filin ba guri ne na dawwama ba, guri ne mai cancanja, ba abin da yake tsayawa a hali ɗaya. Lafiya ce sai rashin lafiya, samu da rashi, ɗaukaka da ƙasƙanci, kullum haka yake ta daurani, samuwa da rashi, kullum a cikinta ake. To mai hankali ya gane wannan gurin, inda za a ce ya dawwama a cikinsa ba zai so ba. In aka ba shi ko me yake kai, in ma mulki ne ma da wadata ce, in abin ya kai ya komo, sai dai a dinga a bar shi gefe ɗaya ajiye a yi ta yi, sai dai a ba shi labari. Tun ana gaya masa yana ganewa, har ba zai iya ganewa ba in ma ya tsawaran. Kaga sai a yi wannan, kamar irin masu son su damfaran nan ne, sai mutum ya zo wajen shekararsa 70 ko 80 ce wai maraya ne ni. Sai maraicin ya fi masa sauƙi, in iyayensa mai wannan shekarun suna da ra'ayi, nauyi za su zame masa. Kaga to shine mutum zai gane cewa wannan duk ni'imomin da ake na wucewa suke, kyalkyal banza ne, kawalwainiya ce. Inda zai zama babu canjawa, an shiga kenan dindindin, to ita ce lahira. Daman shi hankali ba a iya zance ba ne, ba a iya kwalliya ba ne, ba a iya neman kuɗi ba ne. Hankali a inda ake saninsa sai an ba wa mutum zaɓi kuma ya iya zaɓe. Zaɓin kuma guda huɗu ne. Za a ka masa alheri mara tushe, sai kuma sharri mara ƙarewa, nan kuma alheri mai tushe da kuma sharri mai ƙarewa wanda baya dawwama. A ce zaɓi, dole nan sai ka zaɓi alheri da sharri, nan ma ka zaɓi alheri da sharri, an bin maka. To mai hankali shine wanda zai zaɓi alherin da baya, sharrin da baya ɗorewa, sai ya rungume shi, kuma sai ya rungumi alherin da baya ƙarewa. To shine ya ɗauki musifar duniya ba bakin komai ba. Allah ya ce nemi halak, sai ce na yadda, zan yadda da talauci, in ban samu halak ba zan haƙura da talauci, zan yadda da cewa ba a sanni ba, domin in neman a sanni zai sa ni rabu da Allah. To mutum ya zaɓi wannan talauci, ba a ci abinci ba, a yi kaza ba, a yi kaza ba, tsangwama duk ta zo, don ya tsaya hanyar Allah, to sai ya zaɓi wannan. Wannan abun baya ɗorewa, daga ran da aka mutu ya wuce, ko kuma masu yin su masu wuce. To alheri kuma mai dawwama shine mutum sai zaɓi yardar Allah da lahira. To wannan shine mai hankali. Amma wanda ya ɗauki alherin da baya ɗorewa shine na duniya, ya sare wa duniya sanda, ɗaukakar ta yake nema, wadatar ta yake nema, yana sadaukar da gidansa na aljanna, to na shine mahaukaci. To yanzu mafi yawa kusan haka ake. Wannan filin da yake wucewa shi ake ce za a ga an zo an za a binne mutum, an ɗaga gawa, wani ya sa hannu ya ɗauki mutum waya. Wannan wani tunani ne da shi na zancen zai mutu? Wani aizina mutuwa ta zame masa? Ai hankali ne babu. In akwai hankali ya san babu abun ba wasa ba ne. Da farkon da roƙon da muke wa Allah subhanahu wa ta'ala da mu masu hankali shine ya buɗe hankulan idan mu su ga gaskiya, ya buɗe zukatan mu su ji gaskiya, su ga gaskiya, ya buɗe kunnuwan su ji gaskiya. An samu wannan wanda Allah ya yi wa annabi alaihi salam ya buɗe wa'annan, to duk muna tare da wannan annabin alaihi salamu, in muka riƙe abin da ya zo da shi, Ubangiji zai buɗe wa'annan abubuwan sai mu komo daidai. Magabatan mu duk wannan suka yi, suka zauna lafiya, kuma suka zauna lafiya, suka yi lafiya ta jiki, suka yi kwarjini, suka yi arziki, suka yi komai, ba su ga takaici ba a rayuwarsu. Abin da suka gani saboda Allah suka zaɓa shi ne. Allah samu dace. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri, Allah ya kara wa da lafiya, Allah ya kai mu gobe, Allah ya kara wa da lafiya, sai addu'a.
Amin.
Makalla a karatu mun ji muƙaddimar da aka sha yau yana ashraka Allahu al-anbiya wal bi anwar al-yaqin. Shi wannan yaqinin addu'a ake ko kuma ana iktisabin sa?
So shi yaƙini bi ake da iktisabi da kuma addu'a ɗin. Addu'a kamar da ya roƙa Allah ka ba mu hasken yaƙini, to Allah ka ba mu.
Sannan iktisabi, ka zauna da masu yaƙini. In kana da masu yaƙini to sai ka koya, dan za ka yi dinga ganin abubuwa ya sun zo, su suna da yaƙinin ba sa ɗar, to sai ka dinga koya a gurin su, kai ma sai ka hau. Shi haka yake. Amma mutum yana zaune da marasa yaƙini, masu anya, masu taraddadi, da abin da sai jefa masa shakku da tsoro, shi kenan sai ya soma raurawa. Shi kenan abu ya ɓaci, ya ɓaci. Na sha ba mu misali da Hashim, Allah ji kansa, ɗalibin makarantar nan ne, amma sai Allah ya ba shi yaƙini a kan maganar Annabi alaihi salatu wassalam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah na cikin taimakon bawan, mutukar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Sai yana da yaƙini akan wannan. To wannan yaƙinin da yake da shi, duk ran da ya shiga wata musifa, ko da wa yake, sai ce za mu fita. Ba a minti 10 sai sun fita. Akwai wanda suka taɓa tafiya da shi suka shiga wata ƙasa, mota ta lalace a ɗau da daddare, ya ce kwanan daji ya kama, ya ce a gida za mu kwan, inda ma za mu kowa. Ana kawai sai ga wani mutum ya zo a mota shi kaɗai, yana ganin su lafiya bayan Allah, ce ku zo in ja ku, ina da wata waya mai ƙarfi murtikekiya. Kyau sai ɗauka ya ɗaura, sai ja, sai da ya zai suwa ƙofar gidan da za su. Sun sake haka suka tafi Kumbotso, lokacin hanyar ta ƙauye ce haka, suna kan Vespa cikin tsakanin kunya sai taya ta saci, ga sufaya ma babu sufana da za a kwanci. Sai abokinta ya ce mu ture shi gefe mu tafi da safe azu. Sai ce ai da shi za mu tafi gida. Ana jima sai ga wani mutum ya ji su har ya dan firgita ma saboda duhu. Sai ai a birni ya ce bari ina zuwa. Sai hau keken sai ya je ɗauko musu sufana da cocilan da komai suka yi. Sai ce masa kai wane me yasa kake haka? Sai ce na yadda Annabi alaihi salam ne faɗa gaskiya ne. Allah na cikin taimakon bawa, muddar bawa na taimakon ɗan uwansa. Ban taba ganin wani a cikin wata matsala ba sai na yi iyayen da zan yi, haka na tabbatar ni ma in na shiga sai an fidda ni. To kaga wanda ya zauna da wannan ya dinga kwatanta wannan, ya ga abin yake faruwa, shi ma sai ya dinga koyan yaƙini din a cikin wannan. Amma a ita wanda za a gudu gari guda ana tafiya can ɗaya ya shige gaba yana addu'a, can sai aka hango motar 'yan sanda. Sai wani ce kai ban yi da wannan addu'a ba, mai addu'a shi fara yin dawa a guje. To ka ga yana wani yaƙini ne a wannan? Babu. To irin wannan ne. Da kuma yanda tsarin rayuwarmu yake ta ƙasar nan, da duk abin da ake ɗora mutane a kan yaƙini ake ɗora su. Sai a ce ka bayar a game hana ka, duk sun yadda haka ne. Ka bayar a game hana ka. Ba yanzu da ake cewa ka bayar za ka talauce ba, kan ma ka haihu ɗanka zai karɓi kuɗin makaranta, zai ci abinci, za ka talauce. Sha suka yi ka bayar a game hana ka, ka hana a game baka, ka bi a bi ka, ka ƙi bi a game binka. Akan haka suke tafiya, kuma sun yadda haka yake kullum, akan haka suke tafiya suke nasara. To yanzu da aka aje irin wannan shi kenan. So da haka al'ummar da kai same ta tana da wannan, to za ka sami yaƙini muktasabi a tare da su. Eh, Allah taimaki. Amin. Amin.